Ɗawisu mai alfarma sarkin musulmi.
Masha Allah. Ɗawisun mai alfarma sarkin musulmi.
Mai alfarma sarkin musulmi.
Masha Allah. An san Sarki Bello da gwagwarmaya musamman ta siyasa kuma da kasuwanci. To muna so mu ɗan tattauna wani abu ne game da siyasa game da ta jihar Sokoto da ma Najeriya gabaki ɗaya. Daga farko an san Sarki Bello tare da Honorable Umar Bature, amma daga baya sai aka ga kun raba gari ko kun raba jiha. Ko me ya faru?
To, kai wa ya ce maka mun raba jiha? Ai wannan magana ina ganin kusa in ce gare ka ni ji ta. Saboda Honorable Umar Bature na farko dai mutumin kirki ne. Ko duk wanda ya zauna da Umar Bature gaskiya tsakanin da Allah ba zai so ya rabu da shi ba. Saboda ni dai na zauna da shi, na ji daɗin zama da shi. Kuma gwargwado mutum ne haziƙin mutum mai taimako, kuma ni ya taimake ni.
Haka ne.
Kuma ba zan taɓa manta da shi ba ila yawmiddin iya rayuwata.
Haka ne.
Allah ka saka mishi da alheri, kuma ina nan dangantaka ta da shi tana nan daram. Dama ai asali ba siyasa ta haɗa da shi ba. Harka ce ta kasuwanci, matsayina na yaro ne, je kai kaza, sa ai kaza, i kaza.
Masha Allah.
Kuma duk waɗannan abubuwan da nake mishi da sadda nake da har bisa ga yau ban wasa ba. Kuma taimakon da ya kai min da sadda ya kai mishi har bisa yau bai wasa ba. So saboda haka in ka ga an mutum ya rabu da mutum, yan ya mishi ba daidai ba.
Sosai.
Ni na kiyaye don Umar Bature, ka ji an ce Bature Bature ne, mutum ne mai son gaskiya.
Bature, eh,
In kana mai gaskiya suka ko an yi an ce bai sa ya rabu da kai. Don an ce mai kana kaza kana kaza zai baka right ɗinka ka je kai abin da ka ga zai ra'ayinka.
sosai. Dama ka je ka yi ra'ayinka.
So saboda haka ni na riƙe mishi amana gwargwado zamana da shi, ni ban san wani abu ne mishi wanda zai sa har ya ɗauke ni mutumin banza ba. So saboda haka ni ma haka nake ganin girma nai, ya ma wuce mai gida gare yanzu, ai kusan ma in ce ya kai mahaifi gare ni. So saboda haka gaskiya tsakanin Umar Bature alhamdulillah.
Uba ne kenan. Kawai dai siyasa ce, yana da nashi ra'ayi, kai kana da naka ra'ayi.
Siyasa ce muke da ɗan yana da nashi gaskiya. Kuma ko ga siyasa da ka gani, kusan in ce maka kafin in yi komai 3% gaskiya ina faɗa mishi abubuwa. Amma shi kuma saboda mutum ne mai al'adar Turawa, zai iya ce maka in ka ga abun nan zai maka, kana ganin cewa abun zai dace da kai, to ka yi.
Ka je ka yi.
Amma ba zan shiga cikin hurumin rayuwarka ba. So gaskiya ni tsakanina da shi lafiya lau muke.
Eh, eh. To masha Allah. To a da an san Sarki Bello cikin 'yan adawar gwamnati, gwamnatin yanzu ta Ahmad Aliyu, ko kuma ba zan ce 'yan adawa ba, hamayya. Kuma yanzu sai muka ga Sarki Bello cikin 'yan gaba-gaba wurin yabo da kuma faɗin alherin wannan gwamnati. Me ya faru?
To, abin da ke faruwa ai an ce shi idon mudu ne.
Amma ya san kima.
Duk ya san kima. Amma abin da aka nuni da haka, duk dai wanda Allah ya Sokoto da ma ɗan wani ƙetare, duba ya tsaya ya natsu ya duba da idon basira, ya san cewa mai girma gwamna abin biyana. Saboda ni na yi ta gefen ya cancanci a bi shi ga tahiyar siyasa.
Ta wane gefe kenan?
Saboda ya ɗauko matakai na ci gaban jihar Sokoto, musamman kowa ya san ni na yi PDP. Ita na baro ni dawo.
Eh.
Na san yadda mun bar jihar Sokoto. Kaca-kaca. Duk da mota gare ka in za ka shiga rawun cikin zulumi haki. Duk inda ka zo ramu ne, ba a gyara cikin gari ba, ba a gyara ƙauyuka ba. Yau ya taho ya mata fintinkau cikin ɗan lokaci.
To yanzu an gyara ƙauyuka.
Ana magana kai yau baka yawo halin.
Ina yawo sosai.
To abin da zan gaya maka ana in dai kana yawo cikin jihar Sokoto, ka san cewa Sokoto sabuwa muke yanzu, Sokoto ta canza har ƙauyuka.
Cikin Sokoto ko har ƙauyuka?
Zan gaya maka abubuwan da aka yi daga Sokoto zuwa ƙauyuka in don babu isasshen lokaci ne.
Ok. Sosai na sani.
Kusa in ce maka kamar yadda ya ɗauko ayyuka alheri cikin jihar Sokoto, gyaran makarantun ne, tituna, ruwa, kaga da harkar ilimi, ka san su ne abu, harkar tsaro.
Abin da mutane suke buƙata.
Harkar tsaro shi a abin da mutane suka yi buƙata. To wanda yake yi ne nan Sokoto haka yake na ƙauyuka. Wanda kaga an zo an gina masallatai nan na zamani, haka an je ƙauyuka, ni tare da ni mun je ƙauyuka local government, local government daban-daban, muka je wurin buɗe manyan masallatai kuma aka ƙawatar da su kamar yadda aka ƙawatar na Sokoto.
Eh.
Mun zo buɗe tituna da hanyoyi ƙauyuka waɗanda mai girma gwamna ya yi.
Ƙauyuka ma?
Kuma duk tallafin da yake basuwa a nan cikin birnin jihar Sokoto yana bashe shi a ƙauyuka. Don ko shekaran jiya ban da jiya mun zo Wurno mun ƙaddamar da ba da taki zamani akan farashi mai sauƙi. Mun zo tare da shi Wurno mun ƙaddamar da ba da kayan tallafi watanni da suka wuce. Ba a daɗe ba kuma yanzu ya sake zuwa. So in ka duba Gaskiya an je Gada an yi, an je Shagari an yi, an je Dange Shuni an yi, an je Yabo an yi. Duk mafi aksari local government 23 jihar Sokoto babu inda ake mai girma gwamna bai kai ba. Sai dai shi mutum ba zai rasa, in dai mutum an ce maka bayan ra'ayin mutum ko yana da wata ba zai rasa mu cewa ga wani illa ba.
Eh, ka faɗi Gefen lafiya, kilan gefen welfare na taimako, to shi fa tsaro?
Tsaro gaskiya gaban idonka inda ɗan Sokoto kake, ka san nan aka sai Hilux Hilux kusan guda 40 da wani abu. Aka ba da mashin kusan guda 100. Bayan mashin guda 100 aka tara jami'an tsaro, aka ba su wa'inda abu, aka ba su dama su shiga ƙauyuka lungu da saƙo suka kaɗi da yan banza. Bayan yayin wannan kuma aka yi create.
To amma baka ganin kowaccen gwamnati ta yi wannan abu kuma daga baya sai muka ga kace ba su yi komi ba?
A waccan gwamnati abin da ta yi daban, wanda gwamnati ta yi daban. Don rabu da ka yi abu ba ka yi mai tsarin da ya dace ba, da wanda ya yi abu ya yi mai tsarin da ya cancanta. Shi mai girma gwamna ya tsaya ya yi wa abin tsari wanda ya kamata, ya kira jami'an tsaro ya nemi shawarar su me ya kamata a yi game da harkar tsaro, suka kawo shawarwari ga irin matsalolin ko da ya hau gwamnan jihar Sokoto, ai wa'annan duk baburan da matuka duk an kakkashe su, sun yi babu mai wani na waccan gwamnati, saboda ai musu riƙon su kai na kashi.
Na waccan gwamnati.
Amma da ya taho babu gehen kayan motoci da babura da aka ba jami'an tsaro, ai duk ko da ya bar gwamnati in ka duba ai duk ai musu riƙon banza, duk sun mutu.
Babu welfare ko
Sai bayan hawa ne aka so sababbi aka raba. Kuma bayan ya ba jami'an tsaro ya creating yan sa kai, su ma again aka ba su motoci da mashuka, kuma aka yi ƙoƙari su shiga lungu da kuma duk ƙauyuka aka tura mafi aksarin su, don duk motocin da aka raba na jami'an tsaro wanda ka gani cikin jihar Sokoto, da waɗanda ɗaya ga jami'an tsaron jihar Sokoto a hannunsu, amma duk na ƙauyuka suna ƙauyuka kuma suna aiki kuma har yanzu.
Kuma suna aiki. Tunda za ka ga yanzu kamar yadda ka ɗauko ga magana, kamar irin motocin gada aka cewa na iyaye mata, mutane na ta complain an nuna su amma ba a ganin su.
Waɗanda ba su ganin su ba su ganin su.
To su ma wa'ancan na jami'an tsaro kana ganin ba irin haka ba ne?
Ba irin haka ba ne. Ko na ma ya iyaye in ka kwantar da hankalinka za ka ga ɗai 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 suna yawo.
To amma sun yi guda 50 ai.
Eh, sun yi guda dai 40 da wani abu.
Eh, sun yi gaskiya.
Kuma har yanzu still gaskiya suna aiki.
To kenan wannan ci gaban kai a gurinka shi yasa ka dawo kana yabon gwamnati maimakon da da kake cikin 'yan hamayyar.
Eh, ba shi kaɗai ba. Ba shi kaɗai ba. Abin da ya ƙara jawo ra'ayina ta mai girma gwamna. Mai girma gwamna mutum ne gaskiya ana yi mai hangen nesa ne, amma in ka zo kusa da shi za ka gano mutumin kirki na. Saboda mi in duk abu da ka gani yana yi, wallahi mai girma gwamna kamar kwamfuta shi yana sane da kowa, yana sane da komi. Kana ganin kawai ana cikin taro bai gane ka ba, ya gane ka. Kuma duk wanda ya san ya yi wani abu wanda ya cancanta a taimaka mai, shina ne yana gwargwadon yi ne don Allah ɗaya ka iya abu lokaci guda.
Sosai.
Sai dai a yi
To amma akwai complain da yawa, ana cewa ana ta complain complain.
To ai duk gwamnatin da ka aiki sai ta samu complain. Saboda su mutane ba su ƙi jin duk lalita gwamnati a yashe ta arabe ba. Amma in ka ce aiki za ka yi, dole ka samu complain. Don dole ka yadda wani abu wanda za ka taimakon, za ka gyara jihar ka da matsalolin da ka isko, musamman matsalar ilimi, matsalar tsaro, matsalar ruwa.
Matsala
In ka ce welfare ɗaya za ka yi da waɗanda ba za ka yi waɗannan ayyuka ba.
Sosai.
Don haka wannan ƙalubale na an yi an ce ba za a rasa shi ba ga ɗaiɗaikun mutane. Amma in ka kasa cikin kashi 10, kashi 8 duk suna yabon mai girma gwamna kuma sun yaba da aikin da ya yi. Saboda haka biyu tsirarru ne daga ciki.
Sosai. To kai tsaye kaka wannan alfanu da kake gani.
Na'am.
Ya za ka kwatanta gwamnatin Aminu da ita ta Ahmadu wadda take tafiya yanzu?
To gaskiya tsakanin nisan su kamar nisan sama da ƙasa ne.
Kamar ya?
Abin da sa na ce maka kamar nisan sama da ƙasa ne, gwamnatin Aminu Matawalle. Ina tabbata maka da yake dole in ce mai girma distinguished senator Aminu Waziri Tambuwal ba shi girma ne da Allah ya ba shi.
Dama an san ka da ba da girma.
So amma gaskiya kusan in ce maka gwamnati ce an ka yi ta ko in kula. Me a ko in kula? Gwamnati ce wadda babu ruwanta da halin da jiha take ciki. Ka gane manawa? Kuma su ba wani abu su Da ko in kula, ma'ana matsalolin da mutane suka fama da su cikin gari, kamar irin yadda garin ga ya tararratsa, ko ina ka zo rami, ko ina ka zo babu hanya.
Babu ruwanta? Amma kana ganin ai akwai masu complain game da wagga gwamnati ita ma cewa Rashin lafiya tana daga cikin abubuwan da al'umma suke buƙata. To kuma sai aka ga gwamnatin Aminu ta ɗauko wata asibiti mai muhimmanci ga al'umma. To kuma da wagga gwamnati ta zo, maimakon ta ƙarasa wannan asibitin ci gaba ne, sai aka ga ta yi abandon ɗinta. To kuma ka ce ana ganin ita ta yi abandon ɗin mutane, wannan gwamnati ita kuma ta ƙyale, ya kenan?
To magana asibiti, kila baka da labari.
Ban da labari.
Duk asibitin da a cikin jihar Sokoto babu wadda kwangilar ta ba ta kasa, babu wadda aka aiki. Specialist, ka zo block block ka gani. Duk manya-manyan block block ana nan an gyara su, an sa tiles, an sa kayan zamani, gadaje da kaya dabarar magani kyauta. Ka binciki CMD, in za ka iya ganin CMD, magani duk wanda za ta naƙuda ta haihu kyauta aka bata magani specialist.
Yanzu haka?
Still yanzu abin da aka yi kenan, kuma gwamnatin jiha ta ɗauki nauyi ne. So saboda haka sannan ba ita ɗaya ba, waccan asibitin da kaka magana ya ƙyale.
To,
An ɗauko aiki ne maimakon a kawo yaushe na mutum na jin yunwa, maimakon ka bashi abinci sai ka ce kwalbar lemu za ka ɗauko mai ka bashi ya sha. Da tana mai maganin yunwa nan da ya gaji.
Kamar ya? A Hausa za ka yi min.
Abin da naka nuhi, maimakon ya yi waccan ka ta fara ya asibiti an ka ɗauko an ka kwashi kuɗi. An yi ta ne don a gina aljihunsu, ba su yi ta don ci gaban talaka ba.
A'a, su za su zauna ta?
So sun yi ta don in ka fara irin.
Ina nufin su kamar shi gwamna Aminu Waziri Tambuwal, shi zai zauna a asibitin ko kuma kuɗinta in aka samu shi za a ba?
Ai wannan aikin da ya ɗauko an yi amfani da aikin ne aka yi da maƙudan biliyoyi saboda su a yi unhwani da wa'annan abubuwan ai campaign, kuma an biya wannan guri, shi yasa ba a ishe ta ba. Amma ai da kamar ke da an ka ba da kasuwa sabuwa yanzu, ba kasuwa ba, kasuwa sabuwa ba jingina shi ta an kai ba.
To ba ganin
Ka sanya da gwamnatin jihar Sokoto ya kahin ma ta amshe ta har ta biya bashi har ta ba da kwangila a gyara ta.
ok, kamar ya jingina su a kai ta a ba da kuɗi a
A ba da kuɗi haka an kawo kasuwar Sokoto. Shi yasa duk ɗan kasuwar da ya zargi gwamnatin Aminu Waziri.
waccan gwamnati ta yi haka nan. Ok,
Duk gwamnatin da ta zargi mai girma gwamna Ahmadu Ali akan kasuwa to ta zalunce shi.
kasuwa.
Don gwamnati ya riga ya ba da ita jingina.
Eh.
Kana jina ko? Ya ba da ita ya amshi kuɗi kuma an yi yarjejeniya da manya-manyan lauyoyi. In banda mai girma gwamna yake jajirtaccen gwamna da ba zai iya amsa kasuwa ba irin tsarurrukan da an kai na jinginar da ita ga kamfani.
Da wagga gwamnati ta zo sai ta karɓo,
Da gwamnati ta taho, da wata gwamnati ta taho sai da ta yi ta biyan bashi, ta biya bashin billions of naira.
sannan ta karɓo.
Sannan kuma bayan sai da aka tumurtu kayan su amince, saboda an riga an san musu ita ne.
To, yanzu duk waɗanga bayanan akwai su a rubuce ga akwai shaidannu da sauran ka eh,
Akwai su, duk mai buƙatar shaidannu shi taho, a shirye muke za mu bashi amsa. Don yin ba a daɗe ba ai kaji gidan rediyo mai girma gwamna ya faɗi cewa ya gama biyan bashukan da an ka jingina da kasuwa. Sannan an ka ba da kwangilarta ga 'yan kasuwa kuma da zai ba da aikin bai son rai ba, bai ɗauka 'yan siyasa kawai ya basuwa ba.
sosai,
Sai da ya tsaya ya dubi 'yan kasuwa waɗanda sun kasa ciwon kasuwanci, suna an ka ba kwangilar su gyara ta.
sosai.
Kaga bayan ya gama biyan ta sannan ya dawo kuma kwangilar gyaran ta. So kaga kusan in ce ai ya kamata a girgiza mai kuma a yaba mai akan wanga namijin ƙoƙari da yi.
Gaskiya in dai haka ne ya cancanci a yaba masa sosai, sosai gaskiya.
Ya cancanci a yaba mishi kuma a gode mishi. Na'am.
Sai magana ta welfare. Mun ɗan ɗauko ta ɗazu game da complaint da wasu ka yi da sauransu. Wasu na ganin kamar fake life na wasu manyan 'yan siyasa suke yi a jihar Sokoto, sai a tara mashin 1000 a ce za a raba wa al'umma. Ƙilan mutum uku kawai za a raba ma a bar su.
To ina ka gani haka?
Haka an ka ce.
To cewa to cewa
Mutane complain, complain. Muna gani a media mutane na ta sa.
ai masu conflict in ka duba 'yan adawa na ko kuma 'yan waɗanda gwamna bai ba dama sun kai son rai ba. Ai akwai waɗanda a to ɗan cikin jam'iyyar APC nawa akwai wanda ka gani ba a mai daidai ba.
Kuma akwai 'yan cikin jam'iyyar APC da za ka ganin suna complain.
Ai in ka duba da ɗan APC da ɗan PDP da kowace jam'iyya yake, muddin ba wani ba a sakan mai dama yayi abin da ya fi so ba, ba zai ga a mishi daidai ba. Sannan duk wanda zai ɗauko mashin ya tara ya ce ya basuwa, in dai ba jami'in gwamnati ba ne, ƙarya na a ce wai gwamnati ta tara mashina ko ta tara wani abu bata basuwa ba.
Bata bayar ba.
Duk abin da mai girma gwamnati ya basuwa sannan ya kaddamar da shi, kuma sai ya ba da announcement cewa kowa kai ya tai sai da abin nan.
Sosai. Kuma a raba wa mutane.
So saboda haka mai girma gwamna ba makaryacin gwamna ba ne, ba azzalumin gwamna ba ne, gwamna ne adali mai son gaskiya, kuma mu mun ga adalci a ƙasa. Don kai kan kai yau in kai bako da ƙasar Misir ba gudu ka shigo da shi Sokoto, don da ya shigo Sokoto ya ga canji.
To ƙauyukan Sokoto fa?
Ƙauyukan Sokoto wani ƙauye kamar ina
Irin ka tafi yanzu kana iya tashi daga nan ka tafi Isa yanzu cikin daren nan.
kana zuwa? Akwai dalili. Harkar tsaro, matsalar tsaro ba Sokoto ɗaya take ba.
Kusan ta game Najeriya. In za ka yi adalci, ka san abu ne wanda ya shahi kusan duniya gaba ɗaya.
Global pandemic.
Amma kuma gwamna na iya ƙoƙari ne don ana shiga isa ana hitowa. Akwai jami'an tsaro da an ka aje waɗanda karkiyan mutane su shiga su hito saboda kula da lafiyar su da rayuwarsu.
Yanzu in mutum zai shiga Isa, amma ba ganin da shi kafin ya hau gwamna din yana complain akan gwamnati ba ta abin da ta kai gwamnatin jiha.
To kafin ya hau gwamna ko shigowa ba ta yi. Don an yi lokacin da aka wata 7 mutum bai iya shiga bai iya hita. Yau kullum sai an shiga an hita, ba a samu canji ba.
An samu.
To don haka an samu canji game da harkar tsaro.
To, masha Allah. To Sarki Bello, ya kake kallon siyasan matasa musamman na Sokoto? Ya kaga rawar da suka takawa ko kuma wace irin rawa ce za su iya takawa a 2027 da muka gabatowa?
To gaskiya siyasar Sokoto kusan in ce maka ta canza. Me a dalili? Ba a taɓa samun gwamna wanda ya ja matasa ga jiki ya sa su cikin harkar gwamnati irin Dr. Ahmad Aliyu. Ya yi gado ga mahaihi ne na son al'umma, kuma ya yi gado na ayyuka, kuma ya yi gado na kyautatawa. Kusan in ce maka tsakani da Allah mai girma gwamna yana iya ƙoƙari ne. Kullum ya zamna aiki shi kai na yadda za a yi a kawo ci gaba ga jihar Sokoto kuma a taimaki al'umma. Kuma in kai yi hankuri harkar matasa, dama in gwamnati an takahu babban abin da aka ya kamata ga shugaba shi tsaya shiga mi ya kamata shi ware ya yi ƙoƙari ya taimaki ya gyara matsalolin da ya isko. In ya gama gyara matsalolin da ya isko sannan a juyo gehen al'umma. To gehen al'umma kuma yana yi gurgudu ko yaushe kana ganin ana yadda kwangiloli ana ba matasa ana ba mutane kuma wasu ayyuka na alheri kullum ya hito ɗaya biyu uku sai ya sa yi. Yau kusan in ce maka ba a taɓa gwamna wanda ya ba kwamishinoni ne dama na su kawo aiki mai inganci a kama musu aisha ba. Duk kwamishinan da ya ce maka wai ya rubuta aiki gwamna bai yi approving ne ba, to bai shirya aiki na gaskiya ba.
Ana complain a kansu ana cewa ba su komi.
Amma duk aikin Suna yi.
Ana cewa kwamishinoni ba su taimako da sauransu. A wasu ma suna ganin kamar kafi kwamishinoni aiki ma.
To yanzu Wannan labari ne suke yi. Ni Suna yi.
Suna taimako. An ce mutum guda ka taimako cikinsu.
Wani
Commissioner for local government.
To ba shi kaɗai ne ba, ina ka kai Kasimu Dogon Daji? Ina duk ina ka kai religion affairs, religion affairs aiki.
Irin wanda dai zaka ji ana faɗi. Religion ana taimako.
Affairs Ba dare da rana cikin taimakon masakai da marayu ake. Wani gwamna na ma ya ɗauko ba limammai da limamman masalatan jama'a da tallafi.
To, yauwa, wagga maganar da ka faɗi yanzu akwai waɗanda suka ganin kamar ana kallon jihar Sokoto jiha mai addini. Shi yasa an ka laɓe da religion, an ka riƙa ba wa limamai allowances saboda a rufe musu baki, kuma mutane sai a riƙa ce musu ai ana taimakon addini da sauransu.
To taimakon addini ƙarya ne. Duk aiki duk abin duk
Mutane suna ganin kamar ci da addini.
Ba ci da addini ba ne. Duk abin da Allah ya baka matsayi a kai ne, ka yi ƙoƙari ka taimaki addininka.
Sosai.
In baka taimaki addinin ka ba ai ka yi hasara.
Sosai.
Yanzu mai girma gwamna irin wanda isko masallatan Sokoto kamar jibji jibji, wani masallaci in ka zo baka iya dukawa, yau ga ka masallaci kamar kana cikin Madina. Yau masallacin da duk a Sokoto baka jin kunya ka zauna ciki ne, baka jin kunya kawo bako, bai kamata ai ba mai girma gwamna ba.
Su makarantu.
Su suna nan sun kai mulki har sun gama mulki, masallaci da sun gyara. Masallaci ɗakin Allah ne.
Wannan
Duk wanda ya haskaka ɗakin Allah sai Allah ya haska al'amura da shi yasa Allah ya haska al'amura mai girma gwamna.
To amma wasu suna ganin kamar ci da addini na haka.
Babu ci da addini.
Sai a ce ai ana ta an sa kuɗi a me yake da suna a religion, kuma ba religion kaɗai ba ne, akwai harkar noma, akwai karatu, akwai lafiya da sauransu.
Kuma in bai yi ba Mi na ce maka shekaran jiya mun ka dawo da wurin ba da tallafi, ba taimakon harkar noma ne ba.
Taki
Takin zamani kan farashi kan nawa ka ji an ce an bar buhun
Takin ma an ce wani lokaci yawa akwai shagon sauƙi, har yanzu an ce ba a buɗa shi ba.
In ji wa? Ko jiya da ni wuce, ko jiya in ka wuce ka ɗasu kantin sauƙi buɗe, kuma ana sayar da kayan gar sauƙi. Mina na aka saka nan gidan haki. Nan in ka bi gidan haki ba shagunan In kana so ka tuwo da kuɗin ka gobe mutum a baka.
Yanzu in mutum ya je zai iya samu.
Ka tuwo mutum a baka. Ka tabbatar da ana sai suwa.
Na yadda.
Saboda haka mu lahiya lau mun ka san gwamnati wallahi, kuma mai girma gwamnati duk abin da aka yi yawa Sokotawa. Mu bai da wani illa gare mu, kuma duk wanda ka je yana kawo illa ta wanda ba a bari ya rubuta ciki da kuɗin al'umma ba ne.
To ga ba a bawa Sarki Bello wani mukami ba, amma kuma ana ganin irin ƙoƙarin da To Me a sirra abin?
Shina ta ba caka zaka ce ba. Sirrin abin ko da Sarki Bello ya shigo lalura. Gurguru alhamdulillah ina da harkoki na da nake Abuja, ina da manyan manyan mutane da ka hulɗa da su Abuja, ina da minista, ina da ɗan su Mubi, Ina da sauran manya-manyan 'yan kasuwa na Najeriya wanda sun daɗe suna taimako na, kuma har yanzu ina harkokina da su. Saboda haka, amma kuma Allah ya taimake ni, kuma gwamnati Allah ya sa ni shigo da kawar dama. Ita ma kanta uwa uba, ita ma tana bisa ga yin abin da duk ya kamata. Saboda haka ba zan yi butulci ba. Alhamdulillah, mai girma gwamna duk abin da aka yayi.
Sosai. To me Sarki wa ko da ga masu jin bayanin ka sun san cewa a 2027 kilan ka APC.
Eh, 27 kilan APC. Ai bari in ga maka wani abu, ai ɗa ya mutu ɗana. Ai ina tabbata maka in ka ga wai an ce dole in APC.
APC za ka yi kenan.
Ai duk tahiyar da mai girma gwamna yake da sanata jagora sarki yamma Sokoto yake, to ka tabbatar da Sarki Bello bai barin ta illa na riga na ta.
Ana tunanin can baya ka ta faɗa irin haka game da Aminu Waziri.
Ban yi ba. Ai ban yi ba, ai ba an ce ma kawo bidiyo guda sabda na huɗu ta barin PDP, babu shi. Saboda tun can dore zamanin nake cikin ta ban ga wurin zama ba. Nan ne ga wurin zama, nan ne ga wurin zama ni wallahi. Eh, dama can dori na bi su ne kuma ni ga bai bata da wani umarni. Don duk yanzu baka haihuwa a zo a taya ka, baka mutuwa su zo su yi maka gaisuwa. Amma tare da mai girma gwamna ya hau gwamna har bisa ga yau, duk inda an kai mutuwa kana gani ne, inda an kai ɗaura aure ya zo a yi da shi, shi taimaka. Don haka wanda ya kula da kai shi ya kamata a kula da shi. Ni kai na mutu rasuwa nawa an kai mai babu wanda bai zo ba, ko shekarun da ya zo ya mai jajen makwabta da an kai gobara, Kuma ya mutunta ni.
An kai gobara.
So saboda haka duk mai mutunta ka dole ka mutunta shi. Saboda haka mai girma gwamna shina shiga aluran jama'a lungu da sako yana shi. Ko jiya nan muke ya zo gaisuwa su buwaye, duk inda babu ruwan da kankanta ka, babu ruwan da talaka yake, yana bayar da lura ka. Saboda haka shi a shugabanci, amma can ba a kula ka mi an wani duk abin da aka yi maka in babu girma ba mutuntawa bai da wani umarni.
Kenan dai A 2026 ana tuna APC.
APC sat wallahi, da ni da duk wani masoyi na jihar Sokoto muna APC. In yau mai girma gwamna ka ji an ce wallahi shi ɗaya rage cikin APC, ka ce Sarki Bello na biyu, don ba na taɓa canza jam'iyya da izinin Allah. In ka gana bar jam'iyyar APC, wallahi na bar siyasa gaba ɗaya, kuma ka rubuta ka aji.
Ko da shi gwamna ya barta?
A'a, in ya barta na faɗa mata siyasa ta nake shi da jagora.
Shi dai kake yi.
Shi ne kai, saboda na ga alfanun biya ta, kuma na ga abin bayani, kuma na ga ya kawo ayyukan ci gaba jihar Sokoto, kuma mun yaba mun gode. Allah ka saka mishi da gidan aljanna.
To jama'a, kar ku sha'afa, kuna tare da tashar Madubin Arewa. Kamar yadda kuka sani, muna tare da matashin ɗan siyasa a jihar Sokoto, Sarki Bello Gobirawa. Daga ƙarshe, Sarki Bello Gobirawa, me za ka rufe game da shawara da za ka ba wa matasa game da harkar siyasa?
To, abin da shawarar zan ba
Misali irin gaban nan da ake sawa da sauransu.
Ai in ka duba wannan gwagwarmaya kuma muna cikin ta yanzu haka. Ita siyasa da tsara Allah mutane, wani ga Allah ya ɗaukaka ka, wani zai ga me yasa haka ka za ka yi shi, ko kuma me yasa kake samun kaza bai da shi, sai ya ta creating ɗin abin da baka ci baka gani ba ya ta kaka maka. Alhali Allah ba a zalimin sarki ba ne, yana sanar da kowa abin da duk ka jingina mai mutum wanda bai yi ne, Allah zai tarshe ka ran alkiyama ka yi digiretin babba, baka san yadda za ka yi da kanka ba. So in za ka yi siyasa, ka yi adawa mai ma'ana, abin da ka san mutum bai aikata ba saboda siyasa ka kace yayi, ka tsaya gurgudo ka kwatanta adalci. Sannan siyasa irin wanda an kai dore ta ta'addanci da yawo da aduna da faɗa da uwaye da yan uwa ba siyasa ba ce. Abinda a siyasa ka yi irin abubuwan gada muka yanzu. In kai ka
Ana maganin ai gwamnatin da ta gabata ta Aminu ita ta kaushe wannan siyasa adduna da sauransu.
Ta yi gwargwadon yinta, amma ita ma bata ba su dama ba. Don bishar kaya tun da mai girma gwamna ya hau, kaga wani ya wuce da addabis titi suna karkarta. To inda shi ba mai ra'ayin tsaron ba ne da bai bari an kai haka ba. So saboda haka kaga shi ma bai ba da dama ba. Sannan yanzu a misali, me an wannan ka to saboda siyasa ka ci mutuncin dan uwanka ko wanka ko ubanka, ka dawo kana jin kunya, bai da wani umarni. Sannan abin da aka so gane, ita wa duniya gara gani an ce mata duniya kalilan, dan daɗin duniya ɗan kaɗan ne. Don haka duk wani daɗi da ka ganin ya ruhe ma ido, kai ya sa ka ci zarafin mutane, ka wulaƙanta mutane, ko kuma ka rasa ganin girman mutane. Ka yi ka gane, ka yi gwargwaron yanka, Allah shi zai taimaka. Saboda haka ina kira ga matasan Sokoto su yi siyasa mai tsafta. Ayyukan ganin mai girma gwamnati ya ɗauko, ka dibi rawun ɗin ga kamar kana Madina, ga rawun rawun nan waɗanda baka taɓa gani ba an kawo muku cikin jihar ku. An saba galoli maganin haɗari.
Fama da yunwa.
A yunwa wanda ka fama da yunwa, ai Allah ya ce ka tashi tsayin taimake ka. Ai ba a ce kowa ya dogara gwamnati ɗaya ba.
Amma ai Na Umar lokaci ne yana zuwa yana ɗan tattaimaka.
Ka tashi ka yi iyayenka. Sayyidina Umar kace lokacin Sayyidina Umar daban da wanga lokaci da muke ciki yanzu.
Sosai.
Wanga lokacin
Amma ai ana tunanin a kwatanta.
Eh, ai ya kwatanta, don yanzu mutum dubu nawa mai girma gwamna ya taimaka da harkokin da suka samu suka taimaki wasu.
Ga sunan inda zan zauna in lisa maka akwai isasshen lokaci. Ni ina iya lisa maka mutane dubbai wanda aka taimaka.
Wasu kawai ƙin yi abba su yi kenan waɗanda.
Wasu ana taimakon su, wasu ne ba su yi. Ai yanzu ciyamomin local government, duk ciyaman ɗin da ya ce bai damar da yake taimako wani, ƙarya yake. Don ana bashi ana
To kun ji masu kallo, in ma akwai mai wani complain ya je wajen chairman ɗin local government ɗin ko kansilan.
Eh, zo ya bincika, ana ba su SA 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 ma ana taimakon su gwargwado, ana ba su allowances gwargwado, duk abin da ya kamata mai girma gwamnati na haƙƙin ma'aikata ya tsare su.
Sarki Bello ya ce an ba da wani abu.
Saboda haka duk wanda ka ga yaƙi, to dama marowaci ne.
Sosai.
Don ni Abuja na ta in samu kuɗi, amma in to Sokoto in rabe su.
Shi ne ma daga ƙarshe abin da nake so in rufe da shi. Mun ji abin da za ka yi, amma dai waƙa ko in ce ni ina cewa karatu ga ma'iyi shi ya fi daɗi. Wani albishir kake ga masoyanka?
To albishin da nake masoya na, gaskiya insha Allah nan da kwana 3, 4 za mu yi rabon tallafin abinci na azumi, shinkafa da hatsi da kuma 'yan kuɗaɗen cefane, saboda lokaci ne na neman alfarma da lokacin da neman gafarar Allah da addu'o'i.
Alfarma da neman addu'o'i.
Duk abin da mutum yake ya san ka tuna Allah, saboda ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin.
Sosai.
Kaga ko duk abin da mutum ga gani ya tara ko ya mallaka zai gushe, na Allah ɗaya ka tabbata.
Zai gushe tabbas.
So saboda haka in kana ganin wani tare dukiya za ka yi baka ba kowa, za ka gama tare su ɗan lokaci kaɗan ka mutu ka bar su wasu ya shi. Gara ka yadda abin nan ka taimaki Allah da manzo ne, ka yi gwargwadon yanka.
Kenan wannan taimakon da za ka yi ba a kan siyasa ba ne, har wanda ma baya tare da kai yana.
Eh, ni gaskiya dama duk shekara da azumi ina ɗan yin abinci ana kai asibitoci irin specialist da sauransu, marasa lahiya ana dawahi a kai musu, kuma ɗanye ina raba buhuhuwa ga mutane.
Masha Allah, masha Allah.
Sannan yanzu ƙari da ƙarau da ƙarin Allah ya haɗa da mai girma gwamna, shina ƙaunata kuma yana taimako na, kuma yanzu na yi wasu buhuhuwa masu ɗauke da hoto nai da hoton jagora, kuma zan yi saboda Allah kuma zan yi saboda shi.
Masha Allah.
So saboda haka zan ƙara yi saboda mai girma gwamna.
Masha Allah. Jifa kake. Jifa tsuntsu biyu da dutse da ce masha Allah.
Eh, biyu da dutse ɗaya haka za a yi.
To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen fira da Sarki Bello Gobirawa, ɗaya daga cikin jajirtattun matasa masu taimako al'umma a jihar Sokoto. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu, kuma muna fatan zuwa gaba Sarki Bello za a samu ƙara shigowa ciki domin ƙila ansa tambayan masoya da ma ƙila waɗanda ba masoya ba.
Gaskiya insha Allah duk lokacin da kuka neme ni, in dai kuna wani abu ya shige muku duhu na game da mai aikin mai girma gwamna, ƙalubale da kuka je, insha Allah za mu yi tsaye Allah so mu warware muku abin da ba ku fahimta ba.
Ko kuma irin ƙalubalen da ka jefa.
Don yanzu gaskiya daga cikin ayyukan mai girma gwamna ina tabbata maka komi ban waɗi ba.
Komi baka faɗi.
Akwai su tsirbe.
Ni ma fa akwai abubuwan da na gani waɗanda ya kamata.
Duk abin da ka gani ka waɗi zan baka ansa gwargwado.
Akwai fa makarantun da babu.
Makarantun ne na ina? Na ina? Na ina?
Za mu tara a gaba.
To mu tara gaba.
Mun gode masu kallon mu.
Allah sai shi kenan.
Allah ya kai mu gaba.
Amin, amin.